Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Mai'adua, Honorable Mustapha Rabi Musa, ya ƙaddamar da rabon tallafin kuɗi na azumi naira miliyan 7,300,000 ga al'ummar ƙaramar hukumar Mai'adua. A ranar Asabar ne 1 ga watan 5 shekara ta 2021 ɗan majalisar ya ƙaddamar da rabon kuɗin.
Damana uwa albarka. Kai mun gani. Wancan shekara ba haka kai ko bar ma ga.
Kuma yadda ya kasafta kuɗin, inda shugabannin jam'iyyar APC a matakin ƙaramar hukuma da shugabannin mazaɓu, wato EXCO, inda aka ba su miliyan 1,489. Da yake gabatar da jawabin sa jim kaɗan bayan ƙaddamar da rabon tallafin kuɗin, Honorable Mustapha ya yi godiya ga Allah Subhanahu wataala wanda ikon sa ne ya kaddara bayar da wannan tallafi.
Farko mun fara kallon ita uwarmu, wato jam'iyya, wanda muka ware wa shugabanninta na matakin ƙaramar hukuma da na ward 10 da muke da su naira miliyan 1,485,000. Abu na biyu shine mun ware wa masu ruwa da tsaki a wannan jam'iyya ta mu mai albarka naira 500,000. Na uku, akwai iyayenmu, iyayen ƙasa da limamai, su ma mun ware musu naira 555,000. Bayan wannan, abu na huɗu shine ƙungiya ta Raya Maja da Garkuwar Support Group, mun ware musu naira 500,000. Abu na biyar shine marayu da ke cikin wannan ƙaramar hukuma ta mu mai albarka, mun ware musu naira 600,000. Abu na shida, an ba mu shawara cewar mu ɗauko mutum biyu biyu daga kowace rumfa a faɗin ƙaramar hukumar Mai'adua, rumfa 158, mutum biyu biyu, wanda muka ware musu naira 632,000. Akwai 'yan midiya na gidan Garkuwa da Raya Maja, mun ware musu naira 300,000. Akwai masu buƙata ta musamman, mun ware musu naira 60,000. Akwai steering committee, mun ware musu naira 400,000.
Ya kara da cewa ya bayar da wannan tallafi ne albarkacin wannan wata da ake ciki na Ramadan. Haka zalika tallafin zai sauƙaƙa wajen samun sauƙi ga al'umma. Shi ma nashi jawabin, kwamishina na ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya na jihar Katsina, Right Honorable Yawo Umar Gwajo-Gwajo, ya yaba ma ɗan majalisa akan wannan aikin alkhairi da ya yi. Ya kuma ja hankalin wanda aka baiwa amanar rabon kuɗin da su ji tsoron Allah wajen gudanar da ayyukan nasu.
Ƙara gode ma Allah ya maimaita mana irin wannan lokuta, kuma mu ƙara roƙon Allah Subhanahu wataala, duk wanda Allah ya sa wani abu ya shiga hannun shi, to Allah ya mishi albarka. Abu na biyu shine mu ja hankali ga waɗanda za a ɗora wannan amana ta isar da waɗannan saƙuna. Sani cewa duk abin da kai kai ma kana da kamasho a ciki. Yadda Allah Ubangiji ma Allah muke roƙo ya mishi sakamako na alheri a wannan tallafi da ya ba da, haka su ma wanda suka kai kayan nan, matuƙar sun kai su yadda ya dace, su ma za su samu sakayya.
Daga ƙarshe ya sha jan hankalin al'umma na ƙaramar hukumar ta Mai'adua da su ƙara haɗa kansu da kuma yi ma jihar Katsina da ma Najeriya addu'ar samun zaman lafiya. Taron, wanda ya gudana a sakatariyar ƙaramar hukumar Mai'adua, ya samu halartar shugaban sashen kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Mai'adua, Alhaji Nasiru Zubairu Kusada, sai mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Daura, Alhaji Usman Osi, da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Mai'adua, Injiniya Abba Yusuf, sai tsohon kantomar riko na ƙaramar hukumar, Honorable na Allah, sai shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Mai'adua, Alhaji Abu Koza, limamai, matasa maza da mata da dai sauransu. Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.